Sannan suke in sun je wajen maulidi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. محمد أشرف العرب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه.
Yace Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wannan suna ne kuma gwauran suna ne kuma suna ne mai girma. Shi sa duk wanda aka samu aka ce wannan Muhammadu ne, to abin girmamawa ne. In an ce wannan Muhammadu ko Mustapha ko Mujtaba, to abin girmamawa ne. Ko Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu ko Muhammadu Rabi'u, to abin girmamawa ne. Saboda ba shi ake kalla ba, abin da ake kalla ne ainihin sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi ake kalla. Domin idan aka kalli sunan kaɗai, duk suna ne mai girma. Ka je ka duba Alƙur'ani, ka duba cikin Ƙur'ani kaza, duk cikin Ƙur'ani guri huɗu kaɗai Allah ya ambaci wannan suna. Ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu, ko sai kuma ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum, ko gurare huɗu, sai cikin Ali Imran, sai can cikin wannan, shikenan inda ya ambaci manzon Allah da sunan Muhammadu. Amma sai dai ya ayyuha nabiyu, ya ayyuha rasulu, ya ayyuha al-muzammilu, ya ayyuha al-mudassiru, duk ya riƙe. Amma ya ce ya Muhammadu babu. Amma akwai ya haye, ko akwai ya Musa, ko duk akwai su. Akwai ya Zakariya, ko amma babu ya ga arama akwai ya Muhammadu a Qur'ani babu, ko saboda girman mai sunan da girman sunan kwata-kwata ba ambace shi da ne Muhammadu kai tsaye ba. Can ma da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, bayani Allah yake gaya mana, tabbatarwa ce. Mushrikai ne suka ce ya Muhammadu kai ba annabi ba ne, ba kuma aiko ka akai ba. Sai Allah ya ce kai ƙarya kuke yi, aiko shi ne, annabi na ne. Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu manzo na ne, dan aike na ne. An gane? Can kuma sai Zaidu bin Sabita sai kama cewa ai ake masa tabanni da manzo Allah yake ce masa Zaidu bin Muhammadu. Da abu ya mutse sai Allah ya ce kai Zaidu ka je ka nemi babanka, Sabitu shi ne babanka, annabi ba babanka ba ne. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu ba uban ɗaya ne daga cikin ku. Kada wani ƙara tabanni da shi cewa wani Zaidu bin Muhammadu. To Allah ya ƙata tabanni. To wannan kenan. Abu na biyu, idan ka ɗau sunan gwamnan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce idan ka koma lokacin da Annabi Isa ya yi ishara a Alƙur'ani ko da yake cewa annabi yana nan zai zo min ba'di ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, ka gani ko? Amma da ya zo sai ya zo da Annabi Muhammadu, ko sai ya zo da Ahmadu, Ahidu, Wahidu, ko Bashiru, ko Siraju, duk sunansa ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba ma da yake cewa Muhammadu Ashrafu, Annabi Muhammadu shine mafifici, ashraful arabi wal ajami, shine mafifici daga cikin Larabawa. Annabi Muhammad a cikin hadisi wanda yake ingantacce ya yi alfahari da kansa, yake cewa ni ne ɗan zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu cikin zaɓaɓɓu, ni ne ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallabi, haka Allah ya zaɓo ni daga Banu Quraishi, daga Banu Kinanata, har zuwa kan Annabi Isma'ilu da Annabi Ibrahim. Allah ya zaɓi manzon Allah ya sanya shi ɗan kyautar annabawa, ma'ana zaɓaɓɓe daga cikin annabawa. Ba wata mai nasaba ko wani mai nasaba ta masa. Yanzu idan an ɗau mana an ce wani ɗan wane wane, sai ka ji nasaba ta kitse. Amma da ka ɗauki manzon Allah, ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuɗallabi, ɗan Hashim, ɗan Abdulmunafi, ɗan Aqibu, ɗan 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 ɗan, har sai ka dangane da Annabi Ibrahim.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kuma shi ne shugaban Larabawa. Da yake Larabawa kabila kabila ko akwai Larabawan Quraishi, akwai Larabawa a Quraishi ma kabila kabila. To manzon Allah shi ne shugaban duk wani balarabe, duk wanda za a ce wannan balarabe ne, to manzon Allah ne shugabansa. Larabawan Yaman, Larabawan Misra, Larabawan Iraki, duk ƙasashen Larabawa manzon Allah shi ne shugabansu. Wannan shi ne abin da ya ɓata wa Yahudawa rai. Ya za a yi a ce a cikin mu Allah ya fitar da annabawa 8,000, sai a ce yau ga guda ɗaya tal a cikin Larabawa, wai shi ne shugaban duk wanda suka zo a cikin mu? Sai hasada ta tashi, sai suka ce su ba su zama da annabtarsa. To Muhammadu sayyidul arabi wal ajami, kuma shi ne shugaban ajamawa. In an ce ajami, ni Hausa Fulani ajami ne. Khairu man yamshi alal arabi ko alal qadami. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne mafi alkhairin wanda suke taka kadamin su, kafar suke yin tafiya. Tafiyar manzon Allah ba irin tamu ba ce. Tafiyar manzon Allah yana yin ta ne bisa nutsuwa da sakina da imanina. Amma ni da kai za mu tafiya gudu gudu, sauri sauri, hauka hauka, ko amma idan manzon Allah yana tafiya za ka ga ta a nutse, kuma ita ba sauri ba, kuma ita ba a tafiya kamar mace tana tafiya ba, ko to mata ne suna tafiya suna rangwada kamar ba sa son taka ƙasa. To ba irin wannan manzo Allah yake ba. Idan manzo Allah yana tafiya, yana tafiya har nisa yake wa sahabbansa, sai sun zuba da sauri sannan su kawo manzo Allah, ma'ana sannan su rusko shi. To wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine mafi alkhairin wanda suke tafiya akan diga diga, ko duk wani wanda yake tafiya akan diga diga bai kai iya tafiyar manzo Allah, kamar yadda mai ashafa ya kawo, yana yin tafiyarsa ko tafiya da nutsuwa kamar gangarowa daga tudu, ko har gangarowa daga tudu gaba ɗaya ake gangarowa. Ko manzo Allah yana tafiya ba waiwaye yake, baya waiwaye. Duk da Bahaushe ko yana cewa waiwaye abin tafiya, ko to manzo Allah baya waiwaye, in ya tafi kawai ya tafi, baya kuma kallace kallace, kalli can ko kalli can, a'a, gabansa kawai inda ya sa ne yake kallo. Sahabbai na take mai baya sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ke cewa Muhammadu khairu man yamshi alal qadami. Annabi Muhammad shi ne mafi alkhairu duk wani wanda yake tafiya akan ƙasa. Duk wani wanda ba annabi ba bai kai manzon Allah alheri ba. Shi ne shugaban duniya da lahira, shi ne shugaban farko da ƙarshe, babu kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
محمد باسط المعروف جامعه.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basiru ma'arufu, sananne ne shi, sananne ne Annabi Muhammad, ma'arufun ne, basirun kuma matsakaici. Ma'ana an ce matsakaici, za ka iya samu yanzu a ce ga wannan dogo ne, ko a samu mutum mai tsayi wanda tsayinsa zai iya taɓo, ko a ce duk ya fi mutum tsayi gaba ɗaya. Akwai kuma wanda za ka iya samun guntu ne, sai a ce kai ka ga wani ɗan guntu, ka ga wani ɗan wada. Idan kuma dogo ne a ce ka ga wani zankalalo. To Muhammadu Basiru, Annabi Muhammad matsakaici ne, ba dogo ba ne, ba kuma gajere ba ne. Ma'arufin sananne ne, da ka gan shi kawai ka gane shi sallallahu alaihi wa sallama, kawai kana ganin sa. Ko shi sa idan muka ga ko kisar Bahira, lokacin da babban manzon Allah suka shiga Kisra ko yayin kasuwanci, an yana ganin su ya gane shi, ce kun wannan ai shi ne annabin da muka karanta cikin Attaura da Injila cewa zai zo, ga siffarsa girgije mai masa inuwa, ga shi kuma irin kala da kaza kaza da kaza da kaza. Ko shi kenan sai aka ce tabbas wannan shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basiru ma'rufu, sananne ne. To an nuna mana lokaci yayi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin abu da muka faɗa.
To malam ya ce mu ƙara baiti ɗaya sai mu yi addu'a sai mu sauka. Shi ne yake cewa to
محمد صاحب الإنسان والكرم.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahibul ihsani wal karam. Annabi Muhammad shi ne ma'abocin kyautayi, kyauta da kyautace-kyautace da girma da karanci. Sahibul ihsani, ihsani shi ne kyautatawa. Ko duk lokacin da aka yi wani abu ne kyautatawa, yanzu ba mun zo maulidi ba, bayan karatun da muka yi, ko sai a ce ga shi an ɗauko a ce wani a gurin nan saboda abin da ya gani na daɗi da abin da ya ji na yaban manzon Allah sai ce na yi kaza, kaga ya kyautata. To bai kai kyautata wa manzon Allah. Tunda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam idan ya yi wannan kyautatawa ake kasa ɗauka, ko an je yaƙin Hunayn an dawo, manzon Allah ya ba da kyauta wa abbansa Abbasu. Da aka cika masa sai kasa ɗauka. Da ya kasa ɗauka sai manzon sai ce da Allah sallallahu alaihi wasallam ya cicciɓa masa. Sai manzon Allah ce ba zan kama ba. Ka ɗauka da kanka. Sahibul ihsan. Sai ya rage, ya rage, sai ya ƙara yunƙurin zai ɗauka. Sai ya ce da Allah ya kama mai ce ba zan kama ba. Ka ɗauka da kanka. Ko wani karin da kuma karanci. Karancin manzon Allah har gizo ma idan ya zo ya yi hadiri zai ba da ruwa bai kai kyautar manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi an rasa ruwa na alwala. Ruwa sai addu'a manzon Allah ya dinga ɗinɗinar da ruwa ta tsakanin yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ƙarancin manzon Allah. Manzon Allah ya yi wa arne kyauta, ya yi wa wanda ba musulmi ba alkhairi. Manzon Allah ya kyautata wa duk abokan zamansa. Sahibul insani wa karam da lokacin da mu dakata nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai da wani Allah ya faɗa wa lada. Abin da muka yi kuskure ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Wannan maulidi Allah ya saka da alkhairi a ciki. Allah ka bar mu da soyayyar manzon Allah. Allah ka raya mu da soyayyar manzon Allah. Allah ka kashe mu da soyayyar manzon Allah. Wa amitna ala hubbihi wa hubbi ahlihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم ببركة الصلاة عليه وأن الصلاة عليه وفائله وعلى هدينا الواردين شاربين وبسنته وقاتل والآمن ولا تول بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله.